Wuni muna lafiya. Madalla, yawwa, sannu.
Mai gari.
Na'am, na'am, gaskiya ne. Bismillah, ya ka zo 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 mu zo. Ana ma matsa a matsa a bashi.
Wai wai mai gari wa.
Canza kai canza.
Jama'a, assalamu alaikum. Wato a zahirin gaskiya akwai wani ɗan uwanmu, mutumin wannan gari da yake zaune a birni, kuma Allah ya azurta shi, Sahabi, Alhaji Sahabi. Wannan bawan Allah hamshakin attajiri ne, Allah ya azurta shi.
Alhamdulillah.
To, kamar yadda kuka ga waɗannan motoci, Allahu akbar. Gawar shi Alhaji Sahabi ce aka kawo yanzu. Allah ya amshi abinsa, Allah ya masa cika.
Allahu akbar kabiran. Allah ka ji kan musulmi. Allah ka ji kan musulmi.
Na ji kansa.
Amin.
Na ji kansa.
Amin.
To Allah, jama'a, za mu yi masa sutura yanzu. Ina liman yake? A buɗe nake. To Allah, to annabi. Za a yi, to Allah ke ai alwala, a yi masa A yi masa sutura.
sutura. To ai wanda bai alwala ba.
Kamar shi yadda Yallaɓai ya faɗi, ya ce idan an dawo daga makabarta an gama, akwai jawabi mai muhimmanci da zai mana.
To a ji alwala.
Da Allah, idan an dawo daga Ku je a Me ka ce, ranka ya daɗe?
A ji alwala.
Idan an dawo za a kowa iso, akwai jawabi.
To ba komai, ranka ya daɗe.
Ka gaya wa Yarima dan na ga bai shigo ba.
Eh, bari. To jama'a, sannunku. Sannunku kuma ina godiya, Allah shi ba da lada da wannan karamci da aka nuna mu. To, kamar yadda na faɗa maku, na ce idan muka dawo daga jana'iza za mu ba shi ainihin lauya yi maku jawabi. Kun san na gaya muku, na ce akwai jawabi kafin mu tafi makabarta ko? Ina kai sai ka masa jawabi.
Al'ummar wannan gari, assalamu alaikum. Da farko sunana Barista Ibrahim Birniwa. Ni lauya ne kuma hadimi mai kula da kadarorin Alhaji Sahabi, marigayi Sahabi. Kuma kusan duk motocin da kuka gani wato sun rako wannan gawa da kuma mutanen da suke biye da wannan gawa, kusan duk motocin na marigayi Sahabi ne. Kuma al'ummar akasarinsu abokan kasuwancinsu ne na gida da ƙasashen waje. A bisa aikina na lauya, kafin rasuwar Sahabi ya rubuta wasiya dangane da yadda za a yi da dukiyarsa bayan rasuwarsa. Ya umarce ni da cewa idan ya rasu, dukiyarsa a kasa ta kaso gida uku. Kaso biyu a nemi danginsa, ‘yan uwansa a basu. Kaso ɗaya kuwa a bujuro da wani katafaren aiki a wannan gari ko wannan ƙauye wanda kowa da ke cikin wannan gari zai amfana da abin da za a yi da wannan kaso guda. Kamar yadda kuka sani, Alhaji Sahabi bayan barinsa wannan gari ya koma binni, Allah ya albarkaci rayuwar shi, ya zama hamshakin mai arziki. Kuma tun har zuwa rasuwarsa Sahabi Allah bai sa ya yi aure ba, balantana ya samu wani ɗa wanda zai zama magaji akan dukiyarsa. Babban dalilin zuwa na wannan gari shine domin na gudanar ko na gabatar da wasiyar da ya bari. Sai dai babban matsala ta akai, yaya za a nemi danginsa?
Ai ba kai mun wannan dogon jawabi ba. Zo mu je, ina son ganin ka. Ka zo zan gana da kai daga ciki. Bismillah. Zo zo zo, kana ina? Alarama, a zo maka, zama ka. Zauna. Zauna alarama. Kana ina? Yaka. Ku jira mu da Allah. Kana ina? Bismillah. Wato ka san ita magana ta kuɗi ai sirri ce.
Eh, to shi sanya na kirawo ka nan. Ko ba haka ba?
Me faru?
Yawwa, ai ni da ka gaya mun akwai zancen kuɗi a cikin al'amarin, to wallahi da ma ban bari ka ɓata cikin jama'a ba.
To menene matsala?
Eh, wato sha'ani ne na mutane. Kaga yanzu wani yana jin labarin cewar akwai kuɗi, wani haka kawai ba siɗi ba saɗaɗa yana iya zuwa ice shi danginsu ne dan dai kawai a ɗauki kuɗin nan a bashi. Ko ba haka ba ne? Eh.
To amma ni ka san dalili? Saboda kar a zo a gansu da kuɗi kuma a soma zargin a ina suka samu su.
A'a, kai kwantar da hankalinka, kar ka ji komai. Ai al'umma ta ce, gari na ne. Shi dai asalin wannan yaro, kana ci? In gaya maka, asalinsa almajiri ne, bara aka kawo shi nan garin. Ko ba haka ba ne ne? To saboda haka dole ne sai an ba a hankali a hankali an binciko a gano danginsa. Kana jin wannan zance? Kai a matsayinka na bako, kar ka damu, kar ka ji komai, ka danka min dukiyar a hannuna, ni sai in bincika in nemo ƴan uwansa, tunda ni ne mai gari, ni na san kowa. Duk saƙon da za a ba a nemo shi, za a nemo shi, sai in danka masu kuɗin a madadinka. Kai dai ka sauke naka nauyin. Ko ba haka ba ne? Yawwa, haka za mu je sai.
Eh, to wannan ma shawara ce. Amma ka san mu lauyoyi akasari ba ma yin abu ba tare da kwakwarar shaida ba.
Ah, ka ji komai.
Yana da kyau a ce a samu wasu mutane su kasance shaidu akan haka.
Kyaki.
Eh.
Kyaki. Karka
Ba matsala haka.
Dole sai an kawo dai sai To ya dace baka ne ko me?
Yana da kyau haka. A tsari ne, ka'ida ce ta aiki, ka gane?
To jira ina zuwa.
Yawa to.
Salam, ina liman. Bismillah. Mai anguwa? Ya ka bismillah. Ina alaran ma? Ya ka. Sauran ku je an sallame ku. Na'am. Ya sallame ku. Bismillah, bismillah.
Kuje, kuje, an sallame ku.
An sallame ku don Allah. Ku zo. Kuna ina?
Bismillah, bismillah liman.
An gaya ma ka zo, inna ce ta riƙe ma kugu hakke ka. Ka zo a haɗa ka da innan nan ta saka ma kugu hakke.
Bismillah, bismillah. Yawwa. Yawwa. Wato waɗannan su ne shaidun. Wato Allah shiga malam, cewa yi shi ranka dai cewa ya a nemo shaida. Ni ce masa ne tunda dai an zo da dukiyar nan, a danka min ita a hannuna, in ya so ni a hankali, tunda ni ne mai gari, sai in nemi dangin shi marigayi sahabi, in ya so sai in danka musu. To shi ne ce sai an nemo shaida, shi zane to bari a nemo ku. To na kira ku ne a matsayin shaida. To wa'annan su ne shaidan na. Eh, ka ga su ko? To ku tafiya ku.
Mai gari, ya a kira mu a matsayin shaida kawai a ce mu tafi shikenan, kamar ba mu san abin da ake ba. Mu tabbatar da shaida akan me?
Lauya. Shi wannan bawan Allah sahabi da Allah ya rasuwa. Ina ganin me zai hana ba za a nemi dogon gwani ba? Domin dogon gwanin nan malamin mai rasuwa ne. Shi zai fi mu sanin inda dangin wannan bawan Allah suke.
Mutumin da yake a kwance rai ga hannun Allah, mutumin da yake zance a ainihin malamin shi marigayi sahabi ne, a gurin sai karatu. Amma kuma zancen nan da muke da kai, kwance ike magashiyar rai a hannun Allah, sai dai a kwantar, sai dai a tayar. Kaga ai ba maganar nemo shi.
Mai gari, ko a wani hali yake, ai ya kamata mu taka mu je mu gan shi, mu masa bayanin abin da ake ciki. Ko?
Abba Fere Timbi, ana gabas kana yamma. A'a, me yake damun ka ne? Shi kansa ba shi wannan dogon malami da ake magana akai da wai ko ma waye a garin nan, a ƙasan waye ke zaune ne? A ƙarƙashin waye ke ikon waye? Ikon mai gari ne.
Kuma aiki na ne ni ya ma za a je wurinsa.
Wani ne dogon gwani?
Wani malami ne yana can kwance shajaran majaran. Mutuwa yau ko gobe.
Mai unguwa, wannan ba kwatance ba ne sam.
To ƙarya kai masa?
A lauya. Shi dogon gwani shi ne mai tsangayar da shi sahabi yake a hannunsa. Almajirinsa ne tun yana kankari, a tsangayarsa ya rayu, a tsangayarsa ya zauna. Babu wanda ya san shi a nan garin, shi ya kawo shi, shi ne shi a hannunsa yake. Wannan shi ne kwatancen da ya kamata ya gane.
Lauya.
Ai mu haka muka faɗa.
Ni shawarar da zan bayar a nan, kada ka yarda da duk abin da za a nan sai ka je kun haɗa ido huɗu Da dogon gwani, domin cikinsu babu wanda ya tabbatar da yana raye ko a mace yake.
Wai bai don Allah zuwa ga zakata dole da annabi. Ni ba shaida fa kawai kira mutanen ku. Ba fa cewa ne fa ko abin nan ba. Mutumin nan kuma da bai da bala, mutumin da bai da lafiya ya za a yi ya shekara kwanciya za a iya tako kafa sai zo nan ya shaida. To mu dan hankali za mu shaida sai an ga wani.
To da haka ji. Wannan fa umarnin mata ce muke bi domin ya bar wasiya, to balantana mai rai.
Ni fa me yasa ban ga dogon gwani a nan ba?
Ya ce maka shi dogon gwani mutum ne bara lafiya a kwance ike, ba zai iya, wallahi bai ita da kafa kwance ike. Yana nan Mutuwa ko yau ko gobe.
Gaskiya. Gaskiya ina so na ga dogon gwani.
A ƙarshen tafi yanzu kan ana ma zuwa ya mutu.
Wannan magana da kake, dukkaninmu nan ba mu da wannan yaƙini, domin ita mutuwa a hannun Allah take. Lauya, za mu je ƙafa da ƙafa mu haɗa ka da dogon gwani.
Alaikum.
A garin na?
Ranka daɗe.
To kun ga abu ya zama abu namu maganin akwabe mu, sai mu danne mu yanka mu ci mu binne tsakaninmu mu ukun nan babu bare a tsakaninmu.
Wannan gaskiya ne.
Ƙwarai kuwa.
To amma akwai wata wani abu ba sai fa mun iya takon mu. Akwai 'yan sa ido ba suna nan sun sako mana ido. Wanda mun san ya za a yi maganin su.
To ai dole ne sai mun sako matan limami a cikin wannan sabgar. Sannan kuma mu haɗo da zankaɗeɗiya. Bayan nan kuma a saka limami da araramma duk su zama suna hannunmu. Idan ba haka ba muka kuskura muka yi wasa, kamar yadda suka mana a baya, wallahi za su sake mana.
Ba na gaya maka ba. Na gaya maka ‘yar uwan nan taka akwai ƙwaƙwalwa.
Duk sai sun zo hannunmu in kuna so mu ji daɗin harkar nan.
To amma a yanzu ke ce za ki san dabarar da za ki rakito mana hankalin zankaɗe da ya zuwa cikin mu. Ko ba gaskiya ba, dama rakiya muna tare. Ko ba gaskiya ba.
Kada ku damu, ku bar komai a hannuna. Ku bar komai a hannuna, an gama.
Ai ba ku sani ba. Su kansu ɗin masu nake ne musu ɗan waken zagaye. A gane? Za mu nuna musu ne kamar ana tare da su a zahiri, amma a batsili daga ni sai ki sai kai ɗin nan.
Shikenan.
Ukun nan.
Shikenan. Shikenan. Wannan shine abin da ake buƙata a zamanin yanzu.
Saboda ai ba saboda ba.
Allah ya gafarta. Sannu. Sannu. Sannu.
Wani sannu.
Allah gafarta malam, ban sani ba ko za ka iya tuna ɗaya daga cikin almajiranka da ya karatu a wannan tsangaya taka wanda aka fi sani da suna Mai Karzuwa.
Na'am. Sahabi kenan ko?
Eh.
Na san sahabi. To, menene?
Ya rasu.
Allah ya ji kansa.
Amin.
Allah ya gafarta masa.
An yi masa sutura ɗazu da safe.
Allah gafarta malam, wato ni sunana Barista Ibrahim, kuma ni ne wakili ko kuma lauyansa mai kula da duk al'amuran kuɗinsa. Akwai wasiya ne da ya bar mu ta dukiyarsa, wanda shi ne na zo domin neman 'yan uwansa da danginsa domin na damƙa wannan dukiyar a hannunsu.
San mu ne nan.
Kamar yaya?
Aka ce danginsa.
Danginsa, kai danginsa ne?
Na'am, ai sai mu ji wannan zance ko? Sannu, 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 ya gane.
Gafarta malam, me ya faru?
Sannu, sannu.
Sahabi, menene?
Basiru ne yake tsokana na, yana ce min mai ƙarzuwa, in tashi in tafi da kusa da shi.
Ya ce maka? To, gaba ɗayanku daga yau wanda duk na ji ko na gani ko aka gaya ya gaya wa wannan yaron cewa wai yana da ƙazuwa, to ranar dukan da zan yi da irin azabar da zan wa mutum ban taɓa yin irinta ba. Kun ji abin da na faɗa? Ba kuma lalle sai ni ne na ji ba. Duk wanda aka zo aka gaya mu aka ce ai wane ya gaya wa Basiru mai ƙazuwa, to za ka ga ƙazuwa, dan zan maka ƙazuwar, dan shi wannan Allah ne ya masa tasa. Ko wadda zan wa mutum ni ne zan ta dukansa sai jikinsa ya fashe ya yi ƙazuwa. Kai kuma Basiru, kamar sheɗan kake, ba ka gajiya da a kawo ƙararka. Idan ka sake gaya wa yaron nan cewa wai yana da ƙazuwa, idan ka zo nan gaba ɗayan ɗaliban nan zan sa a ɗaure ka, kowa sai ya maka mari 20. Kai kuma duk lokacin da ya sake gaya maka, ka zo ka gaya min kawai, kar kai faɗa da shi. Ka ji ai? Tashi ku bani. Sahabi, lafiya?
Basiru ne na je yayo bara ya cinye min abinci.
Wannan Basiru ɗan iskan yaro. Wato kenan ya san ya kyamace ka ya ce kana da ƙazuwa, amma wajen abincinka ba kyamar ƙazuwa sai ya cinye maka. Allah ne ya rufa ma asiri, ina jin ni ya gano ma ya gudu. An shafa ma maganin ne?
Eh.
An shafa?
Eh.
To tashi mu tafi makaranta. Ka san harkar almajirai, wani abu ne ya faru game da shi. To kawai yana ‘yan raɓe-raɓe dai kawai ya gudu muka neme shi muka rasa. Wannan shi ne ainihin yadda abu ya faru.
Sannu malam. To. Algafta malam. Yanzu ina za a samu danginsa?
Ɗan uwansa.
Danginsa fa. Sannu.
Wato, Malliman. Malliman, ni ina ganin a shawarci bawan Allah nan, wannan tarin nashi tunda ya tsananta, to a bar shi ya huta zuwa wani lokaci sai mu dawo.
Kuɗi kuma a bari ya shi.
Yau sha'anin kuɗin me? Mu bar shi ya huta.
A wannan ma shawara ce.
Wannan gaskiya ne.
Eh, wannan shawara ce.
Kar ka damu lauya, komai za mu ɗauke maka, mu bari har a samu nutsuwa don a tabbatar da suwaye ƴan uwansa na hakika.
Kwarai ƙwarai kuwa. Kaga abu sannu sannu. Ai yayyafi kan sanya kogi ke cika.
Haka ne.
Yawwa.
Amma tun da ba shi da lafiya ya da magana in ka zo gobe ya nan.
Kai ne da gobe?
To fa yallaɓai gaskiya liman da alaran ma fa suna neman cika mana aiki.
Ai ni da na san haka za su yi ma. Gaba ɗaya da ban sako su ma cikin wannan al'amari ba.
A to, ai ƙoƙari za a san yadda za a tsige su daga cikin wannan abin nan sai mu samu mu zauna lafiya.
Ai baka sani ba. Ni fa tun farko ma ni dama na san ba za a ga samu dangin Alhaji Sahabi ba. To sai mun shirya sai mu kawo wasu su zo su ce dangin su ne. In ya so aka ba su kuɗin daga baya mu bi su mu ƙwace mu san musu ɗan abin da za mu san musu in ya so mu raba saura. Ina shi babban namu shi lauya?
A'a, yallaɓai suna can tare da liman da alaran mana.
Liman da alaran ba?
Ƙwarai kuwa.
To kai me kake a nan?
Ya dama zuwa ne in shaida maka ka san wanda ake ciki.
Eh, to aka yi to ka kyauta. Amma maza ka je ka same su duk abin da suka kulla ka zo ka gaya min. Maza, maza.
Sannunku.
Yawwa.
Allah gafarta malam. Yanzu a ina ne za a samu danginsa?
Dangin sahabi?
Na'am.
Abu ne mai wahala. Saboda shi mahaifinsa da ya kawo shi wajena, tun da ya kawo shi bai taɓa taka ƙafa ma ya zo ya ga a halin da ɗansa yake ciki ba. Kawai dai ni dai ya ce min garinsu daga nan wajen yamma ne, to yamma ina? Yana da wahala ne in san ina za a samu garinsu.
To ina dabara?
To, amma tunda abin ya zama haka, ina ganin sai dai kawai a haɗa abin da masu gari, sai a yi shela. Duk wanda ya san ɗan uwansa ne Allah ya masa cikawa ya zo ya tabbatar da cewa shi ɗan uwansa ne, ko? Ai ina ga haka yayi, ko?
Allah gafarta malam. Yin haka baka ganin kare da doki za su zo su ce su ma 'yan uwansa ne suna da gado. Tunda maganan nan ta zo da batun kuɗi mutane sun ji. Kuma ka san yadda zamanin ya zo, kowa sai ya zo ya lulluɓin biri.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Wato malima. Algatu malam.
Na'am.
Ni ina da wani tunani akan wannan abu, amma fa shawara ce. Tunda algatu malam, mamacin nan a gaban ka ya taso. Na yi imani ka san abubuwa da yawa akan shi. Kamar yadda shi ma lauya ya san abubuwa da yawa akan mamacin nan. Me zai hana da kai da lauya ba za ku haɗa kai ku fito da wasu tambayoyi masu matuƙar muhimmanci akan mamacin nan ba? In ya so sai a tura su cikin al'umma. Duk mutumin da ya zo ya ansa wannan tambayoyi, mai girma lauya, sai a sashi a cikin magada.
Kamar ka zo da magana, musamman shi lauya ya rayu da shi, ya san waɗansu abubuwa da yawa a tare da shi. Shi ma malam ya rayu da shi, ya san wasu abubuwa a tare da shi tun farkon ƙuruciya ta sa, ko ba haka ba? To su haɗa abin da za su haɗa, amma fa sai mun kula da amana.
Gaskiya ne.
Eh.
Wannan ya yi daidai, kuma ni ma ina goyon baya. Dole ne fa sai mun riƙe amana kuma mun ɗauki alƙawari a tsakaninmu cewar wannan tambayoyin za su tsaya a iya wurin.
Gaskiya ne.
Lauya, ni aramma babu ta inda zan gaji wannan bawan Allah, don haka ko babu yadda za mu kulla amana a nan ni in warware ta ko ɗan uwa liman a ce ya warware ta.
Allah ya baka nasara. A dogon gwani fa bai san inda dangin marigayin nan suke ba.
Daman ba shigen naci ba ne irin naka. Na ce a bani dukiyan nan, a bani dukiyan nan a hannuna. Eh? In nemi dangin mamacin nan, in danka musu a ba su, amma ka tubure ka ce a'a.
Duk da haka ranka ya daɗe, zuwan namu ya yi amfani.
Ƙwarai kuwa.
Domin mun fitar da wasu tambayoyi guda 15. Sai mutumin da ya ansa tambayoyin nan daidai babu wata gargada shi za ba dukiyar.
Tambayoyi? Ina tambayoyin suke?
A ranka ya daɗe, ba tambayoyin za ka tambaye shi ba, amsoshin za ka tambaya. Idan ya gaya maka wanda duk i amsa yadda ka sani, sai kawai ka bashi kuɗi.
Gaskiya ne, an rubuta amsa.
Zuwa yanzu dai wato tambayoyin ba su kammala ba. Amma insha Allah kafin na bar wannan ƙauyen zan damƙa su a hannun Malam Liman da Arama.
Haba, tambaya kuma 15 sai ka ce muna kiyoma?
A ranka daɗe ma Allah na tuba a lahiran ma ai ƙwaya takwas ne. Lawa keri ina tashin ka. Ƙwaya takwas zai tambaye ka rak tambayoyi sai aljanna.
Ranka daɗe. Harkar nan mamacin nan ya amince da wannan. Kuma dukiyar nan tana hannunsa. Kuma ba mu san mutuwar ba mu san dukiyar ba sai ta bakin wannan. Haka ne? To ka a bisa a sannu a sannu tunda sun ce sun tsara tambayoyin nan. Abu a hankali a hankali a karɓi abubuwan nan. Ko kuwa?
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa arama?
To ai wannan zancen naka duk wanda ya ja da shi to da Allah yake ja.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Wannan dai babu damuwa.
Mutum duk gashin da yake fuskarsa.
Kuma mutum ko bayan ƙwarya ne shi. Ni ne shugabansa. Haka ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ramma. A Malam Liman.
A gaskiya wato na fuskanci mai garin nan ya fito da zalamarsa a fili ta san cinye wannan dukiyar. Don haka ina ganin abin da ya kamata, zan damƙa komai a hannunku.
To,
Kuma wannan shi ne dalilin da ya sa na ce tambayoyin ba su kammala ba.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Ke ai lauya, za ka danka komai a hannunmu? A'a. In ma ka danka komai a hannunmu, to dukiya ta kasance a hannunka. In ya so idan mutum ya ci wannan gasa ko ya ansa wannan tambayoyi, kai kuma sai ka ɗau dukiya ka ba su.
A'a, ban gane ba, kamar ya?
Wato, na goyi da bayan abin da ya ce. Mu a bar mana aikin yin tambayoyi. Amma dukiya ka tafi da ita. Duk wanda ya zo ya tambaya, mu masa tambayoyin. Wannan shi kamata. Alabashi idan mutum ya ansa daidai, sai mu ce zo.
To, ku dai malamai ne, magada annabawa. Na ganin ba sai na ja muku wasu hadisai da ayoyin Alkur'ani ba. Kawai abin da nake so ku sani, kusan ita amana wata abbar tambaya ce a ranar lahira. To sai a riƙe amana tsakani da Allah ko?
Wannan gaskiya ne, amma ina ganin a shawarci lauya. Wannan maganar kamata ya yi a samu mai gari, ka sa shi ya yi shela, ya sa a yi shela, a tara al'ummar gari. In aka tara al'ummar gari, sai ka tashi cikin jama'a, sai ka yi musu wannan bayanin. Kaga in ka yi musu wannan bayanin, to babu sauran wani zargi, kuma mu kanmu ka ba mu sauƙin al'amari.
Na goyi da wannan magana bayan wannan magana. Saboda duk gaskiyarka, to ka guji aikata abin da zai haifarwa da wani zargi. Yawwa, in kai haka ba wai zargin ake gudu ba, amma dai kai yi abin da za ka yi ba dai.
Nan shi.
Kowa ya ci.
Gaskiya ne. Na yi daidai.
Ƙwarai da gaske.
Na yi daidai.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya taimake ka. To ni fa yanzu na riga na gama haɗa komai. Kuma insha Allah gobe zan wuce.
Yayi kyau, yayi kyau. Ka yi ƙoƙari yayi. Sannan ka da ƙoƙari. Ina dukiyar? Sai a danka dukiyar yanzu a hannuna ko?
Ai Allah ya taimake ka, sai an tara mutane na yi musu bayani sannan zan damƙa maka dukiya.
A'a. Bawan Allah shi ne mai gari, ka danka masa dukiyar nan, alabashi shi sai i tara mutanen sai i musu bayani. Bayanin nan naka kai an yi taron nan an me kake so a yi ne kuma ne dan Allah ka bashi.
Ai akwai abin da ban faɗa ba har yanzu.
Amma ni za a danka wa dukiyar ko?
Ƙwarai kuwa. To me rage? Yanzu abin da za a yi, ina amsoshin tambayoyin ba shi.
Sai gobe zan bayar.
To, shi. Allah ya kai mu.
Na haka ni zan wuce. Allah ya taimaki sarki.
Sauka lafiya.
Allah ya taimaki sarki.
Sauka lafiya.
Sannu sarki.
Ya hankali, kar ka taka mana rogo, kar ka taka mana shuka ta mutu.
Madalla. Eh, shuka ce. Eh. Wai wannan yaron wai me yake nufi ne?
Eh, yaya ai ban taɓa ganin jarababban mutum irin wannan irin lauyan nan ba. Haka ake rayuwa ne.
Ka zo garinmu ka nemi ka fi mu rawa? Kana nema ka fi mai kora shafawa?
Ranka daɗe, ba laifin kowa ba ne. Ka bar waliman da Alaramma. Duk su ne Ummul abai sun kulla masa wannan sharrin.
Rabu da su. In sun san wata ba su san wata ba, ai sauyawa gyambo kafa zan.
Madalla.
Ba dai ni za a danka wa dukiyar ba a matsiya na mai gari?
Masha Allah. Kuma kai ne mai tambaya, kai ne kuma alkali.
To kawo ko sini sai in gaya mutum in gaya maka amsar, in maka tambayar.
Kwarai kuwa.
Sannan tuwo na mai.
Shi kenan.
Sashen banza ya mu za a gaya ma mara kamar tukunyar dambu.
Allahumma salli ala Muhammad. Alhamdulillah.
To, kamar yadda lauya ya yi alkawari, to lauya ya cika alkawarinsa. Gashi ya zo, saboda haka sai mu saurare shi mu ji abin da ya zo da shi. Dan kai ɗaya, bismillah.
Jama'a salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Zuwa yanzu mun gama tattara bayanai. Amma har izuwa yanzu ba mu samu daidai da mutum ɗaya ba da ya fito ya ce shi dangin marigayi ne.
Haka ina ganin a yanzu za a yi shela a cikin gari ko ina da ina. Duk wanda ya san cewa shi ɗan uwan sahabi ne, shi danginsa ne, sai ya zo ya gabatar da kansa. Akwai tambayoyi guda 15 da muka tanada. Dukkanin wanda ya amsa wannan tambayoyi gaba ɗaya kaf, to shi ne ya gaji wannan dukiya kaso biyu na sahabi. A mai gari shine wakilin dukiya, kuma kowa wanda ya ce shi ɗan uwan sahabi ne, gidan mai gari zai zo domin amsa wannan tambayoyi. Alaramma da kuma Malam Liman su ne waɗanda suka san amsoshin waɗannan tambayoyi.
Wannan abu ya daidai. Amma ni nake ga wannan duke ɗin gurungun sai a danka ta hannun mai gari. Yalla bai zama duke tana hannunsa. Duk al'amuran da aka ce za a yi wannan gari namu.
Yawwa, yawwa. Eh, haka yayi, haka yayi jama'a. Eh.
Ba haka za a yi ba. Dukiya tana wurina har sai wanda ya amsa tambaya sannan zan gabatar da dukiya.
Wato ni ina ga abin da ya dace. Kaso ɗayan nan da ake magana bayan an cire biyun nan. To kaso ɗayan a danka wa mai gari tunda an ce aikin jama'a dama za a yi da shi. Ko ba gaskiya ba?
Yawwa yayi.
Yawwa.
Haka yayi. Eh, haka za a yi. Eh.
Ba za a yi haka ba. Ita ma wannan dukiyar tana hannuna. Har sai an tara dattawan wannan ƙauye. An ji ra'ayoyinsu dangane da yadda suke so a kashe musu kuɗinsu. Kuma an tsara abubuwan da kowa da ke wannan gari zai amfana bisa wannan dukiyar da sahabi ya bari.
Allah ji kan mahaifinka.
Kaga bai kamata kuma a ce an danka dukiyar mutane a hannun wani mutum guda ba.
Bawan Allah, ai hankali.
Hukuma.
Me shi ba hukuma shi ne wani mai gari, uban gari?
Lauya.
Shi ba lauya
makata ta ci kai.
Falwaya sai in zagi falwaya.
Mai unguwa.
Wallahi sai in zagi falwaya. Idan ban zagi falwaya ba Allah ya tsine albarka.
Nanguwa. Nan gwa ban shi.
Uban kasa shine wani?
Wahidi sadaka saboda annabi. Wahidi.
Almajiri.
Na'am.
Za ka ci tuwo?
Alƙur'an na ƙoshi.
Kunu fa?
Shi ma ban so.
To zo ga ɗan wake.
Yasin ba na so shi ma.
To je ka.
Uwar gida babu ‘yar madara.
Madara? Babu.
Salamu alaikum.
Malam lafiya?
Lafiya kalau. Ai, almajiri ne ke bara.
Shi ne za ka shigo min cikin gida?
Eh to ai, wai barance ta kawo haka.
Na gaya maka abin da nake da shi kace ba za ka ci ba, dan Allah ka fita a gidan kafin mai gidana ya dawo.
Eh to ai da yake kin san gidan amarya ba a rasa ɗan kaza. Kin san amarya sai da kaza.
Kaga malam, fita daga gidan nan kafin mai gidana ya dawo ransa ya ɓaci.
Au, mai gidan baya nan ne ya fita?
Eh, na fita amma ga nan na dawo.
Na wuni. Baba.
Me kake yi bara ko karto? Me kake yi?
A'a, ba komai, bara nake yi, bara na shigo.
Ta ina kake bara? Katan gardi da kai ka zo ka sa mace a gaba, kana mata dogon kallo ka tsira mata idanu, me kake nufi zaka yi? Ba wai menene me kake nufi to me na tambaya bana nan menene? Me za ka yi mata? Shikenan ka zo ka makalkale sanda, so kake kinan ta canji sandan naka kenan ko? Eh?
Bara ne dai.
Kaga wallahi tallahi inuwarka na sake gani a gidan nan. Wallahi tallahi sai ranka ya ɓaci. Sai na tsinke maka wannan abun bayan.
A'a, ba sai mata kai ga haka ba.
Fita ka ban guri. Kai ka makalkale sanda, me kake nufi sandan za ka yar kenan?
Na ga ikon Allah yau.
Ya kuma ba ki yin ihu Irin wannan ihu ake in ya far miki fa kuna ɗaukan dogon lokaci shikenan sai dai a ji zancen da ba je ba.
Ya haƙuri mai gida, shigowar shi fa kenan.
Ba hayyacin sa yake ba kya ganin da yake makale sanda? Allah ya kiyaye baki haka.
To Allah ya kiyaye.
Liman.
An ka daɗe.
Alaramma.
Allah ga ta malam.
Shin ƙauyen nan a ƙarƙashin ikon wa yake?
Ƙarƙashin ikon ka yake.
Ina ƙarƙashin ka mana.
To me yasa ba ku yarda da ni ba?
Kamar yaya?
An ka daɗe da ba mu yarda da kai ba ma zauna a garinka.
A'a. To ku gaya masa amsoshin da ake tambaye kuma na. Tambayoyin da ake so a gaya wa jama'a ku gaya masa amsoshin ya sani.
A'a mai unguwa, mu alƙawarin da muka yi da lauya babu wanda za mu gaya wa ansa wannan tambayoyi.
To me yasa ba ku yarda da ni ba? Eh?
An kai daɗe in ba mu yarda da kai ba ma zauna a ƙarƙashin ka, a ƙarƙashin ka ba miki.
Ha, wanda irin alƙa to shikenan haka za mu zauna idan kuka bingire kuka mutu shikenan babu wanda ya san wannan amsoshi wannan tambayoyi?
Lauya ya san akwai tambayoyin da amsoshin duk suna hannun lauya ya san komai.
To na ji idan ni ba ku yarda da ni ba ba za ku sa ni cikin wannan al'amari ba. Ga mai anguwa nan na ba ku ku tsindima shi ciki ai komai da shi a gabansa. Ai shi ma amintacce ne.
Anguwa?
To ai ranka ya daɗe idan da lauya ya so ya sa mai unguwa, kai ba ma mai unguwa ba, duk wanda lauya ya so ya gaya wa amsoshin wannan tambaya zai iya gaya mai.
Tashi ku bace min da gani.
To, Allah ya wuce zuciyarka.
Ku tashi.
Allah ya wuce zuciyarka.
Na ga dama eh na ga dama zan wuce. Ku tashi.
Ku tashi ku bar nan.
Mai unguwa, a nema mana afuwa.
An ƙi a nema
A ina?
A'a. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kowa ya dai ba ai za a bi shi.
Kashe.
Wala sai ya magana ce wani malamai. Wannan da zamanin farko suka zo irinsu ne za a turo mana da kai.
Wannan shi tashi maza maza ka je gidan gwani mutu ya shaida maka ya faɗa maka amsoshin tambayoyin nan da suke nema. Ga zama mata shiga.
Wai na ga kwana biyu kin daina kwalliya ne.
Wasan yi wa kwalliya.
Dawa kike wa?
Ai ganewa ne cewa wahalar da kaina nake. Ta yaya zan zauna in dinga kwalliya ina ɓata kaina lokaci ina kwalliya wa waɗannan shashashan ƙauyen wanda baƙin talauci ya ishe su.
To yanzu haka zaki ci gaba da zama?
A'a. Wallahi birni zan tafi na je na samu wani mai kuɗi na aura.
Idan kuma rabanki a nan yake fa?
Ah, wallahi bakin ke sa ɗanyen kashi. Almajirai ma suke tafiya birni su yi kuɗi ballantana ni da na fi duk 'yan matan ƙauyen nan kyau.
To shi kuma Salin kiyaye da shi.
Ya ɗau haƙuri.
Amma kin san ba kya son sa kika ɓata mishi lokaci?
Da ina son shi, amma yanzu na haƙura don na gane cewa ni ba matar talaka ba ce. Don haka birni zan tafi don ba zai yiwu in zauna ƙauyen nan talauci ya kashe ni ba.
Amma fa Salihu mutumin kirki ne, kowa yana yaban halinsa.
Kyan halinsa daban, ni kuma mai kuɗi nake so. Kin ga ni fa ko da ban je birni ba, ban san nawa mutane za su samu gurin mai ƙarzuwa ba. Saboda haka kika sani ko in samu wani daga ciki na aura?
Wannan shine hangen dala ba shiga birni ba. Ga mutumin kirki kin samu amma ki sai kin tsaya kin samu wani ya samu kuɗi sannan ki aura?
Wannan abin da ya dame ki, ni bai dame ni ba. Ni dai na riga na san cewa ni matar mai kuɗi ce ba matar talaka ba. Kin ga na tafi.
An yi sallah?
Zo, zo, zo.
Abincin ki.
Allah bai samu ba.
Mu ji hannunka. Zo, zo, zo. Kai dan Usman, kai munafiki ne dama. Abincin ba ka so ka kama shi yasa ka cinye.
A'a wallahi samuwa ne.
Munafiki. Ka samu ba ka samu ba. Ba za ka kamo ba. Ba za ka kamo ba. Ka je ka dan munafurci ka je ka cinye. Ka je ka cinye. Ka je ka cinye.
A kai kai. Ya ɗan cinwa. Kai. Algada mana. Ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Laifi yayi ne? Ya jikin malam din?
A jikin shi da sauƙi.
A to alhamdulillah. Sai a gaya masa a ce mai unguwa ne.
To bari shi.
Yawayi. A gaya masa ni ne. Kaje. Kaje tandebur. Allah sarki. Ah, kai jama'a.
Allah sauke. Wai kiri-kiri ina zaune. Wai mai gari yana so ya jefa ni cikin hallaka. Allah ya kiyaye.
To kai masa abin da yake so mana, a zauna lafiya.
Yaya zan danka masa dukiyar amana? Amana da aka ban amana kuma aka ce a kula da ita amana haƙƙin marayu.
To ba sai ka ba bori kai ya hau ba?
To, kina nufin in bashi in danka masa abin da yake dukiyar da take haramun ce a gare shi?
A'a, to shi wannan mamacin an rasa gano danginsa. Kaga gwarin mu raba dukiyar nan mu ma mu samu rabon mu.
To ni ina can ina fama da mai gari, ina yaƙi da mai unguwa, ina yaƙi da wannan, ina yaƙi da wannan, yaushe wannan annobar ni tana cikin gidana.
Wace ce annoba?
To in ba annoba ba, ta yaya matar da kake aure za ta dinga angiza ka ka je ka ci wuta in ci haramun?
Gaskiya ni ba annoba ba ce, ka daina kuma ce min annoba. Annoba ce ka auro ni a cikin gidanka?
To idan ba annoba ba, ke da aka ce ke bani shawara in yi ƙoƙari in aikata daidai, idan zan ci haramun ko in ciyar da ke haramun kada ki yadda ki ƙoƙari ki tilasta min sai na yi halaliya, sannan kike angiza ni cikin wuta.
Haka kuru rana tsaka da liman da alaran ma ma suke wannan kafa ungulu su hana mu ruwa gaban hatsi ga dukiya ruwa ruwa.
Kai dai mai gida. To ai ni na ga gata yi maku. Saboda ya hana ku cin dukiyar haram, ya hana ku cin wuta balbal.
Ban gane wuta balbal ba. Wannan dukiya ce wuta balbal. Mutum yanke jiki ya faɗi ya mutu a kawo dukiyar za danka a hannunmu a hana mu cike wuta balbal.
To Allah dai ya hana mu.
Ni wallahi da ni shi kawai faɗan amsoshin zan yi. In ya so kawai kowa ya samu kuɗin nan, kowa ya yi shagalin gabansa.
Ke? Wace irin magana ce wannan? Ba ki da hankali ne? Yaya za a yi ana kuɓutar da ke daga cikin halaka, ke kuma kina cusa kanki?
To babu aka san shi marigayin ta yaya an san ta hanyar da ya bi ya samu kuɗin? Aka sani ko ma ba ta hanyar halak ba ne ba?
Ke yarinya. To ke kuma ke asuwa, ke wace ce ke? Da har zaki maganar ya samu kuɗi ta halak ko ba ta halak ba. To aje ma ba ta halak ya samu kuɗin nan ba. Ki gaya min a cikin ayoyin Alƙur'ani ko cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina aka ba mutum dama aka halatta masa shi ya ci kuɗin amana? A?
Baba, mutane nawa ne suke cin amana? Ai suna da yawa, ba a kan ma aka fara ba.
Kina jin yan nan ba ko? A'a. Bata. Ai sai ta yi haka za ta nuna mana tahir. Duk ƙoƙarin yanzu muke akan yarinyar nan. Ki duba ki ga irin wahalar da na sha ba don kuma ba don in samu abin da yake kaina na ilimi. Yarinyar na duk abin da zan na yi a kanta. Amma saboda ba ta da tarbiyya, muna zaune tana tsaye, muna faɗa tana faɗa. Wannan ya nuna min kai ki gabas da na yi ba shi da wani amfani ni a wajena. Kuma na rantse da Allah da na san in na kai ki gabas karatu ba karatun zaki tsaya ki yi ba, hauka da rashin kunya zaki koyo. Ba abin da zai sa in ɓata lokaci na, in ɓata kuɗi na, in tura ki gabas ɗin nan.
Wallahi da a gida aka barta.
A radi in na samu wallahi ci zan yi.
Ci zaki.
Ci zan yi wallahi.
To zaki fita ki ba mu waje ko koya? Yarinya saboda rashin tarbiyya. Muna tsaye muna zaune ita tana tsaye akan mu. To bari in gaya miki, ko babu komai Allah shaida ne. Iya bakin ƙoƙarin da za mu yi mun yi akan ki. Kin yi karatu mun baki tarbiyya, amma karatun ki bai amfana miki komai ba.
Ni dai wallahi na riga na gama magana ta, wallahi in dai na sani faɗa zan yi in ci. Saboda me haka kurin irin wannan sanyin sai ya rasa mutum ya rasa dukiya har abada. Kullum a ƙauye.